Bari in gaya muku, tun daga kwamitin da Amerika ta kafa na fahimci cewa musulmi ne za su ci gaba da waɗannan aikin, masu sunan musulmi. Amerika ta kafa kwamiti irin wanda ta kafa ma tsarin kwaminisanci, ta yaƙi da tsarin kwaminisanci, wanda suka kira Team B1, Team B1, Team TEAM, Team B1 na yaƙi da kwaminisanci. To irin wannan salon aka ɗauka. Da kowa ya san ba abin da Amerika ta dinga yaƙi da shi irin kwaminisanci. To yanzu kwaminisanci bai zama komai ba, an ma gama da shi. Yanzu babban haɗari, babban dodo shine musulunci. Zan tuna mana a wannan gabar, asali ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, nan da aka fara mishi wahayi, an tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa dole su faru. Da wahayi ya zo mishi, ya faɗi magashiyan, ya tafi gida. Matar shi tana ta ƙarfafa mashi gwiwa, Khadija, har ta lulluɓe shi. Da ya tashi, ina ta kai shi? Wajen Waraka bint Nawfal Ibnu ammiha. Da ya mishi bayanin abin da ya faru, ya ga ba sabon abu ba ne, ashe wannan annabi ne. Amma ga abin da ya ce mishi a ƙarshe: "Lam ya'ti rajulun qattu bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya." Babu wani mutum da ya taɓa zuwa da irin wannan abu da ka zo da shi, wallahi sai an yi gaba da shi. Muna musulmi, ana musulunci, ka ce ba za a yi gaba ba, za a yi yaƙi ba. Shi yasa manzo Allah sama da ya fara kira zuwa ga Islam, menene mabudin musulunci? Matakin farko da ake shiga cikin musulunci, kalmar kafirci da imani. Sai ka kafirce sannan ka yi imani. Dole musulmi baya zama musulmi, kamar da Maududi ke faɗa a cikin Mabadi'ul Islam ɗin shi, kuma ayar Qur'ani ta tabbatar, sai ya haɗa kafirci da imani. Imaninka baya isa sai ka yi kafirci tukun, sai ka kafirce ma ɗagut, ka yi imani da Allah. Wa man yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Ka fito, dole ka fito fili ka kafirce ma ɗagutu. Dan kawai ka ce ka yi imani da Allah, sai ne me bambancin ka da kafiran jahiliya? Su ma sun yarda da Allah, amma ba su kafirce ma ɗagutu ba. Wannan kalma, kalmar tawaye ce. Shi yasa akwai wasu ƴan uwana da ke kira na, wallahi wani yan gani yanzu kullum sai a ce mu kai ɗan tawaye, farfesa ne, wai ɗan tawaye. Na ce ni wallahi ni ɗan tawaye ne saboda ni musulmi ne, saboda ko addinin musulunci addinin tawaye ne, da tawaye ya fara, tawaye akan duk wani tsari da ba na Allah ba. Wannan shi yasa ma'aikin Allah sama aka yaƙi da shi. Shi yasa da Balarabe ya ji shi yana kira ga la ilaha illallah, ya ce a idan tuharibuka al-arab wal ajam, Larabawa da wanda ba Laraba sai sun yaƙi da kai akan wannan. Wannan kuma shine musulunci.